Madaukakin sarki ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran. Ka gaya wa al'umman duniya, la amliku li nafsi naf'an, ni manzon Allah ban mallakar wa kaina amfanarwa ko cutarwa ba. Wanda bai mallakar wa kansa amfanarwa ko cutarwa zai iya mallakar maka? A ba za ka gane karatun ba. In kana so ka samu kuɗi, ka roƙi kuɗi, wajen mai kuɗi kake zuwa ko kuma wajen talaka? Misali, kana so a taimaka maka da bashi, in ka tashi za ka je wajen Alhaji Ibrahim ne ko wajen na za ka zo? Wajen Alhaji Ibrahim za ka je. In ka tashi neman arziki ko wani abu, in ka tashi neman a baka bashi, za ka je ne wajen wadda yake da shi, ba wajen wadda bayi da shi ba. Haka ne ko ba haka ba? To ya shi kuma Allah sai ka dinga mishi irin abin da bayi so. Ai karatun a fili yake a duniyar ko? Ko kai ka tashi kana nema ne, waye ne mai kuɗi, sai ka je ka ce, Alhaji wallahi mun san ku masu taimakawa ne, mun san ku masu kaza ne, mun san ku masu kaza ne, mun san ku masu taimakawa. Dukkan ka gama yabonsa, haka ne ko ba haka ba? Me yasa mai dakon angon ku baka zuwa wajensa? Saboda ka san ba zai baka ba, haka ne ko ba haka ba? Saboda ka san bai da shi, haka ne ko ba haka ba? Okay, to amma Allah madaukakin sarki ya gama maka sanarwa. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar maka shi bayi da shi, ba zai amfanar maka ba ko ba zai cutar maka ba. Allah ya gama magana ko bai gama magana ba? Allah ya ce alajin shine Allah, mai kuɗin in ji Allah shine. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
A farkon ma a ayar Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce ni Alaji ne wadda ni ba ni buƙatan kuɗin ku. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ni alajin ne, na kai Alaji wadda ba na so ku ce da ni. Haka ne ko ba haka ba? Sai Allah ya ce inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ya ce alajin gaskiya, Allah ya ce shine. Magana haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce shine alajin gaskiya, shine wadda shi bai buƙatan kai ka bashi. Yace yana so ne kai ka dinga roƙonsa ya dinga baka. Yace waninsa ba zai iya baka ba, sai kuma ka bashi, sai ka je kana nema a wajen wadda bai da shi, zaka samu? To Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa wa ummar duniya, kai a manzon Allah baka da shi, ba za ka amfanar wa kanka ba, ba za ka cutar da kanka ba. Saboda haka ba za ka iya cutar da kowa ba. Ai haka ne saƙon, haka ne ko ba haka ba? Kai ina masu cewa manzon Allah ya san gaibu? Ina masu cewa manzon Allah ya san gaibu? Manzon Allah ya san gaibu arama? Ya san gaibu? Walau kuntu a'lamul ghaiba. Allah ya ce inda ni manzon Allah na san gaibu, lastaksartu min alkhair, da na dinga ribatan alheri, wa ma masani su, mugunyar abu ko ba za ta same ni ba. Kun fahimci magana? Kai, waɗanda suka karanta tarihin manzon Allah, ba ku taɓa jin inda aka fasa manzon Allah kai ba? Ba ku taɓa jin inda aka karya manzon Allah haƙori ba? Ba ku taɓa jin inda aka raunata manzon Allah har jini ya fita ba? To Allah ya ce inda manzon Allah ya san gaibu, da alheri ne zai same shi. Wa ma masani su'u, Allah ya ce da mugunyar abu ba za ta same ni ba, inda dai manzon Allah ya san gaibu. Haka ne ko ba haka ba? Haka karatu yake ko ba karatu ba? Haka ne. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, inji Allah, to wa ma masani su, Allah ya ce da wani abu a rayuwata, mugunyar abu ba za ta taɓa samu na ba, inji Allah. Da wani abu ba za ta taɓa samun manzon Allah a rayuwarsa ba, ba zai taɓa shan wahala wai a'a a wahalar da shi a yaƙi ko amma a yaƙin Uhud mun san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya jarabce shi. Haka ne ko ba haka ba? Mun sani. To amma sai mutum ya zo yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. Kai in Allah ya gama ba da labarin mutanen da, sai Allah ya ce wa manzon Allah tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilayk.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Ma kunta ta'lamuha.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Idan Allah madaukakin sarki ya gama ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labarin mutanen da, al'ummun da, manzanni da al'ummu da suka rayu a baya, Sai Allah madaukakin sarki ya ce masa tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wani wajen Allah ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik. Allah ya ce waɗannan fa labaran gaibu ne muke yi maka wahayi. Haka ne ko ba haka ba? Ma kunta ta'lamuha, kai baka santa ba, anta wala qaumuka, kai da mutanenka duka ba ku san wannan abun ba. Min qablu hada, kafin wannan labarin Allah ya ce ba ku san shi ba. Allah ne ya faɗa ko mu ka faɗa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Girmamawa ce mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa manzon Allah ya ce kar ku ruruta ni kamar yadda nasara suka ruruta ni, suka ruruta Annabi Isa alaihi salam. Ruruta suka yi ko ba ruruta suka yi ba? Ruruta suka yi, suka kai shi har matsayin suna bauta masa. Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilayk, wannan labaran gaibi ne muke maka wahayi. Ma kunta ta'lamuha, kai baka san wannan labarin ba, anta wala qaumuka, kai da mutanenka, kafin wannan dai in baku labarin Allah ya ce ba ku sani ba. Fasbir, Allah ya ce kai haƙuri. Saboda haka duk wanda ya ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, ya karyata maka alqur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Zindiki ne mana. Eh, ka kai shi kawai, na kai in kana da zafi sosai ne. Eh, gaskiya ne. To saboda haka idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, ka karyata Allah ko ba karyata Allah ba? Abin da yasa ka san wato ana yawan ce mana wai makiya manzon Allah, makiya manzon Allah. To tunda ana me yasa ba za a ce mana masoya Allah ba? Ko ba haka ba ne? Ai mu duk abin da muke ƙoƙari muna kwato haƙƙin Allah ne, muna danƙa shi. Haka ne ko ba haka ba? In ka ce makiya manzon Allah, sai ka ce masoya Allah. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine adalci ko? Shine adalci ko ba haka ba? Wannan shine adalci. Kai, ni kwanan nan jiya nake gani aka turo mini wani bidiyon wani bawan Allah, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Ya ce wai ya daɗe yana karatu amma bai gano, ya gano akwai inda Allah maɗaukakin sarki ya ba wa manzon Allah sunan Allah har wajaje guda biyu ya ce. Eh, ni na manta wajajen da ya ambato. Ya ce wai Allah ya ara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sunayensa, awwa wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Lokacin da manzon Allah ya jefa ya eba ƙasa ya watsa a wannan yaƙin, Allah yake cewa ba kai ka jefa ba, Allah madaukakin sarki shine ya me ya jefa. Haka ne ko ba ka ba? Allah madaukakin sarki shine ya jefa. Kenan tunda manzon Allah ne ya jefa, Allah ya ce shi ya jefa, wai Allah ya ara wa manzon Allah sunan Allah. Sai a waje na biyu ya ce innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wai waɗanda suke maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, Allah ce ai suna yi wa Allah ne mubaya'a. Wannan ya sa alqur'ani ma kuwa? Ai da'ar Allah, da'ar manzon Allah ita ce da'ar Allah. Haka ne ko ba haka ba? A wajaje da dama Allah yana faɗa, in kai wa manzon Allah da'a, ka yi wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In kai wa manzon Allah da'a, to kai wa Allah ne da'a. Haka ne ko ba haka ba? Ai saƙon shine a cikin waɗancan ayoyin da yake cewa wai Allah ya ara wa manzon Allah sunayensa. Kai arama Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Hal ta'lamu lahu samiyya?
تعلم له سميا.
Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, Allah shi ya halicci sama, shine ubangijin sama da ƙasa da abin da ke tsakaninta. Fastabir li ibadatihi, Allah ya ce ka doge ka yi haƙuri kan bautansa. Hal ta'lamu lahu samiyya? Allah ya ce shin ka taɓa jin takwaran Allah kuwa? Allah ya ce ka taɓa jin wani mai sunan Allah? Ka taɓa jin wani mai laƙabi Allah? Ka taɓa jin wani wanda aka sa masa sunan Allah? Kai.